Gaban labarin soyayyen Fatima da Sadiq. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne a daidai inda Fatima ta ajiye waya take ce ma Sadiq bye bye malam, saboda dama sunan take kiran Sadiq da shi kenan. Ta ce mishi, Sadiq, ka kula min da kanka. Abubuwa da yawa sun faru, shekaru sun shuɗe. Shekara 4 kenan ban ƙara jin ɗuriyan Fatima ba. Yanzu muna shekaran 2019. Bayan abubuwa sun faru, ciki har da tafiya ta makaranta, wato jami'ar Gombe. Ina karatu, amma kuma tunanin Fatima bai bar cikin zuciyata ba. Ina danƙare da kewanta sosai da sosai. Har ta kai idan na ji wasu ko wata na magana da irin salon da Fatima ke magana, nakan juyo in kalle su tare da tuna tsohuwar soyayyata da Fatima. Kuma duk lokacin da na zo Potiskum domin wucewa, nakan ɓata lokaci da gangan domin in samu abin hawa in ta zagayawa gari, domin haka yana ɗebe min kewan Fatima. Rayuwa ta ruɗi zuciya ta ɗarsu da begen wacce bani da tabbacin cewa tana raye ko kuma tana mace. Allah shi ne mai kashewa kuma shi ne mai rayawa, amma ina ji a jikina Fatima tana nan da rayuwanta. Wata rana cikin watan Disamba, ana busa sanyin hunturu mai tsanani. Wasu lokutan gari ya waye har rana ta faɗi, ba za ka ga hasken rana ba saboda ta ɓuya a bayan hazo da ƙura zagaye da filin sararin samaniya. Na je garin Nguru daga Bajoga domin halartar ɗaurin auren cikin wani ahalina. Tsarina shi ne daga dawowa na Nguru zan wuce Gombe domin ci gaba da karatuna na jami'a wanda na fara. Bayan na isa Potiskum, na sauka a tashar Mashi. Ina ji bayan na sauka a tashar Mashi, ina ta ji ma'aikatar tasha suna ta ɗaga murya suna ta cewa Gashuwa, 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 kuma garin da na dosa kenan. Kasancewan dole sai ka hau motan Gashuwa, sannan daga nan ka samu motan Nguru. Na saƙala jakata na hau napep domin zagaye gari kamar yadda na saba. A lokacin gwamnati ta haramta hawa babur a wasu sassan jihar Borno. Muna cikin tafiya a cikin wannan napep ɗin da na tare na hau. Sai mai napep ɗin ya fara ba da labarin halin da 'yan wannan gari suke ciki. Ya fara kawo ƙorafi a kan wannan gwamnatin tare da hare-haren da ake ta kaiwa na Boko Haram. Sai ɗaya daga ciki ya ce ai yanzu abubuwa ma sun yi sauƙi saboda Boko Haram ta yi sauƙi, sai dai matsalolin tsadar rayuwa da mutane suke fuskanta na rashin abinci tare da kuma tsadan abincin. Mai napep ya ce duk da Boko Haram ta yi sauƙi, ni ba zan taɓa mantawa da wannan Boko Haram ba saboda shi ne sanadiyyar mutuwar mahaifiyana tare da ɓacewar ƙanwata da har yau ba ita babu labarinta, tana mace ko tana raye ba mu sani ba.